Yanzu wani ɗan shi'a da ya burge ni, sai ga wata Ahlus sunna ya ce yana so, sai ya ce mata amma fa shi ɗan shi'a ne. Ita ce to mu tafi wajen malam. Ta ce malam ya ce yana so na, amma ya ce shi ɗan shi'a ne. Na ce a kin ga ya hutar da ke. Ke za ki iya auren ɗan shi'a? Saboda bai ɓoye miki ba. Da ya ɓoye miki daga baya kika gano matsala za a samu. Kai kuma ga ya mata me shi'ar da kake yi. Ko? Me shi'a? Yawwa, in ka mata bayani ta ji za ta iya zama me shi'a, me shi'a, kai mata bayani. Sai na ce to, sai ta ce a to akwai matsala. Sai na ce to kai shawarar da zan baka, tunda haka na da jarumtar da zaka iya bayyana aƙidarka, to ka je ka nemi mai irin aƙidarka ka aura, za a fi samun zaman lafiya. Ke ma ki je ki nemi mai aƙidarki ki aura, za a fi samun zaman lafiya. Domin akwai abubuwa da za su taso da yawa ku ta rigima. Misali, waɗanda baya ɗauka sahabbai zai iya zagin su ko ya la'ance su a gaban ki. Kin ga ke kuma kina ɗaukan su masu daraja, watakila a samu matsala. Za a zo kuma wasu hukunce-hukunce a wace makaranta za a sa yara, wasu abubuwa da za su taso na aƙidarsa ki ce ba za ki ba, na aƙidar ke taso ya ce ba za ki ba, sai a samu matsala. Amma kowa ya ɗauko irinsa, alkhabisatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayyibatu littayyibina wattayyibuna littayyibati, kun ga sai a samu fahimta. To da haka sai ka faɗi aƙidarka, sai ka faɗi waye kai, wani irin mazhaba kake bi, wani irin fahimta kake da shi na addini, don kada a yi aure daga baya matsala ta taso akan wannan fahimtar taka. Sannan na uku, waye, me halayenka, me ɗabi'unka, me nagartarka, wa zai ba da shaida akan an baka aure zaka mutunta matar, zaka kimanta ta, zaka darajta ta, za kuma ka san darajar wanda ya baka da wanda ya sa ka aure ta. In baka da waɗannan halayen ba za a baka aure ba. Sannan me sana'arka, wace sana'a kake yi? Domin wani ya zo neman aure wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya je wajen matar ya ce yana santa, aka yi bincike ba shi da sana'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kake aure shi. Ɗayan kuma aka ce duka yake yi, shi ma Annabi ya ce kake aure shi. An mutum biyu suka fito neman aurenta, ɗaya mai talauci, ɗaya mai duka, wa za ta aura ce? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ƙyale su, ga Usama, shi Usama baya duka ko ba cikin talauci. Tace sai na ɗau Usama ne farin ciki kuma da zaɓin da Annabi ya mun alaihi salatu wassalam. Ashe kaga kenan a san halin mutum, a san sana'arsa yana cin abin da zai sa a bashi aure. Sannan a kai shi.